Shi yasa yaban Annabi alaihi salatu wassalam abu ne wanda wato yana kai bawa wani muƙami, wani mataki wanda shi kansa bai zata ba. Shi yasa wato kai wa Annabi alaihi salatu wassalamu baiti ɗaya ya fi ka ɗauki mashi ka cusa a wuyan kafiri. Kai wa Annabi baiti ɗaya ya fi ka ɗauki takobi ka sari wuyan kafiri. Ya ishe mu a hadisin Anas, Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da ya shiga Makka a ajin bankwana, Abdullahi bin Rawata ya tashi a gaban Annabi a Baitullahi Haram ya ce, "Khallu banil kuffari an sabili, al-yawma nadribukum ala tanzili, darban yazilul hama an maƙili wa yuzhilul khalila an khalili." Yace khallu banil kuffari an sabili. Yace wato sai ya ɗauki ya'un nida'i, ya'un ta kira, sai ya amfani da ita, amma da ke salo ne na waƙa sai ta zamana ta ɓuya, babu ita a zahiri. Ya ce khallu banil kuffari, ya ce ya ku kafiran Makka, ku kauce ga barin hanyar Annabi alaihi salatu wassalam, ku kauce. Al-yauma, a wannan rana, idan ba ku kauce ga barin hanyar Annabi ba, na kuma ala tanzili. Ya ce wallahi za mu dake ku ne, za mu ɗauki takubba, za mu sari wuyayenku. Saboda me? Saboda jayayya da Alƙur'anin da ake saukarwa da Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ya ce darban yazilu hama an maƙeli, dukan da zai sa wuya ya fita daga jikin gangan jikinsa. Wa yazhilul khalila an khalili, wa yazhilul khalila an khalili, dukan da zai sa badaɗi ya manta da badaɗinsa, masoyi ya manta da masoyinsa, irin wannan dukan za ku yi zami muku. To ku kauce gabarin Annabi, ku kauce gabarin hanyar Annabi alaihi salatu wassalam. Sai Sayyidina Umar ɗan kaɗan ya tashi ya ce, ya bin Ruwahata, fi haramin lahi wa baina yadai Rasulallahi taqulu shi'ir. Haba ya Abdullahi bin Rawahata, a Baitullahi harami, Ka'aba, a gaban Annabi alaihi salatu wassalam, ma'aikin Allah, kake yaban, kake waƙa, taqulu shi'ir, kake waƙa. Me Annabi ya ce? Khalli ya Umar, khalli an sabilihi, kauce ga barin hanyarsa, ƙyale shi ya Umar. Wallahi ya Umar, wannan baitin shine mafi sauri, mafi gaggawa zuwa ga waɗannan kafiran akan ka ɗauki mashi ka tusa a wuyan kafiri. Haka Annabi ya ce da Umar. To kaga ashe ka yabi Annabi alaihi salatu wassalam baiti ɗaya ya fi ka ɗauki mashi ka tusa a wuyan kafiri. Haka Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma wannan hadisi ne ingantacce ne, babu wani wato tawili ko wani a'a da'ifi ne, a'a, isnaduhu qawiyyun, ƙarfafa ne isnadinsa. Shi yasa sai kaga wasu a yanzu wai suna inkari wai akan masu yaban Annabi alaihi salatu wassalam. Ga irin su Hassan ibn Sabit, waɗanda za su tashi a gaban Annabi a yabi Annabi, a yabi Annabi. Fa kujera yake ɗaukowa ya sa wa Hassanu. Annabi ya ce, ya Rasulullahi, kai, Allah ya ƙara Annabi daraja. Ga irin su Ka'abu, waɗanda suke zuwa su yabi Annabi, Annabi ya ɗauki bargonsa, Annabi ya yafa musu. Haka fa Annabi yake musu, a gaban Annabi suke zama suke yaban Annabi alaihi salatu wassalam. Amma yanzu sai ka ga sha'iri ya fito yana yaban Annabi, amma sai ka ga ana inkarinsa. Ga waɗanda suka, ga irin su Sheikh Alfazazi mai ishiriniya, ga irin su Sheikh Busiri wanda ya hamziya ya yi alburda, ga irin su Maulanmu Shehu Ibrahim Inyas, Waɗanda suka yabi Annabi, suka yabi Annabi, suka yabi Annabi. Shehu Ibrahim, ka kalli diwaninsa, ka ga yadda ya yabi Annabi, ya yabi Annabi, ya ce salatan wa madahan minhu qassartu jailama. Ya ce kai, salatan da salatin Annabi ne fa, wa madahan da yaban Annabi ne, qassartu jailama, na zama wata ba inda ban ratsa ba saboda yaban Annabi alaihi salatu wassalam. An yabi Annabi, an yabi Annabi, amma sai ka ga wani saboda rashin ɗa'a, sai ka ga waɗannan yaban yake ɗauka yake wa izgilanci, waɗannan yaban yake ɗauka yake faɗar wasu kalmomi. A sha'irai irin namu na zamani, ga irin su Fada, Allah ya ji kan Fada, ya yabi Annabi, ya yabi Annabi, ya yabi Annabi, ya ce ko da rai ko ma ba rai, kar a ture mu ya Rasulallahi. Kuma gashi yau a yanzu kusan shekara 10 ake magana da rasuwar Fada, amma a yanzu da za ka kunna ƙasidar Fada, wallahi kai ka ce jiya aka yi ta. Annabi ya karɓa, Allah ya karɓa, shi yasa mai yabo ya yi yabansa, a bar mai zagi ya je ya ta zaginsa. Amma sha'irai, a yabi Annabi, a yabi Annabi, a ɗauki kalmomi kyawawa a yabi Annabi da su, a ɗauki kalmomi masu ma'ana a yabi Annabi da su, kada a ɗauki wata kalma wacce za ta nuna ƙasƙanci ko wani ɗan ko yaya ne, a'a. Duk abin da za ka gaya wa Annabi, duk kalmar da za ka yabi Annabi da ita, wallahi in dai ba Allah ka ce wa Annabi ba, to akan matsayin Annabi ka rage shi. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yabansa yana da fa'ida, yana kai bawa muƙamin da shi kansa bai sani ba. To Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi. Ni ma na ce ba za a bar ni a cikin wato yi wa Annabi ba ƙasida ba. Shi yasa ni ma na ce, a'a, a cikin yaban Annabi alaihi salatu wassalam ba za a bar ni ba, ko ƙasida ɗaya ce, ko baiti ɗaya ne, ni ma sai na yi wa Annabi alaihi salatu wassalam domin na zama daga cikin waɗanda suka rabauta da yi wa Annabi alaihi salatu wassalam yabo, ƙasida kenan. Ya Rasulallahi, ya bani Abdullah, manzan Allah, ya Rasulallahi, ya bani Abdullah, manzan Allah, farko da sunan Allah, Allah, zan yabi manzan Allah, Allah, ɗaha masoyi na Allah, Muhammadu Rasulallahi, ya Rasulallahi, ya bani Abdullah, manzan Allah, Allah ka ƙara salati gare shi mai kyan zati, ɗaha masoyi na Allah, Muhammadu Rasulallahi, ya Rasulallahi, ya bani Abdullah, manzan Allah, ciki kasa da sahabu, waɗanda ke yin wubu, cikinsu ba mai babu a ƙaunar Rasulallahi, ya Rasulallahi, ya bani Abdullah, manzan Allah, sada Shek Tijani, da Shehana Jilani, Barhama gausi zamani, khalifar Rasulallahi, ya Rasulallahi, ya bani Abdullah, manzan Allah, gaishe ka Shehu Ubale, a zawiyar ka na makale, nake yaban shalele, Muhammad Rasulallahi, ya Rasulallahi, ya bani abudu.